Ina miƙa saƙon godiya gaba ɗaya zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki da sauran ɗalibai gaba ɗaya, wayanda lokacin da suka ji waƙi'a na maganan kamu da arresting ya faru dangane da ni, suka yi ta addu'o'i da fatan alkhairi. To ina musu addu'a Allah madaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi, Allah kuma ya sa ma kowa lada a cikin mizaninsa. Wannan ita ce sunnar tafiyar, ko kai kuskure a kama ka, ko a maka kuskure, kai ma wata rana Allah ya jarabce ka, duka dai wannan kuskuren zai iya yiwa a ɓangaren rayuwa, zai iya yiwa a ɓangaren karantarwa, zai iya yiwa kan ɓangaren mu'amala ta yau da gobe. To muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa idan akwai wani kuskure da muke gabatarwa ɓangaren tafiyan, kullum addu'an da muke shine Allah ya gwada mana kuskuren mu mu gyara. Idan akan daidai muke, Allah madaukakin sarki ya karfafi zuciyarmu ya daɗa tabbatar da mu akan daidai. Ulama'u sharri, Allah madaukakin sarki ya shirye da su idan za su shiru. Idan ba za su shirye ba, Allah madaukakin sarki ya mana maganin su a wannan ƙasa. Dukkanin wanda yake nufin tafiyar sunna da tafiyar salafus salih da karantar da sunna alal jadda da makirci da kaidi, Allah ya mana maganin sa. Duk wanda yake da manufa ta alkhairi akan tafiyar sunna, mu ba mu fahimce shi ba, Allah ka fahimtar da mu dangane da shi. Idan shi ne bai fahimce mu ba, Allah madaukakin sarki ya sa ya fahimta. Amma abin da nake faɗa shine karantar da sunna, raddi akan barna, ko yaya ta yi, ko yaya wannan barnar ta kasance, to fa ba fashi. A'a, barna lungu da sako idan inda ta shiga, in dai ta bayyana, to za mu yaƙi ta da iya abin da Allah madaukakin sarki ya mene ya wadata mu da shi. Kuma wannan yana tafiya ne ƙarƙashin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke magana cewa iza zahara al-fasad wa sakata al-alim fa alaihi la'natullah. Idan barna ta bayyana a cikin al'umma, malami yana ji yana gani yayi shiru, to Allah ya tsine masa albarka. Allah ya tsine masa albarka. Saboda kowa zai ba da gudumawa ne gwargwadon abin da zai iya. A masallacin anguwanku, iya sautinka a masallacin yake tashi, wajibinka ne ka kawar da barna gwargwadon iyawanka. A anguwanku iya sautinka yake, barnan da aka kawar da ita gwargwadon iyawanka ne. A cikin gidanku ne, barnan iya iyawanka za ka yi. Kowa yana yin iya abin da zai iya ne. To muna addu'a Allah ya saka ma kowa da alkhairi, wayanda suka yi ta ɗawainiya wajen zuwa ziyara da jaje da sauransu, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma alhamdulillah, tunda Allah ya sa mun fito lafiya cikin hikima na Allah subhanahu wataala, babu komi. Wayanda suke nesa dan Allah mu hutashar da su. Shine al'amari ne wanda ba za a daina shi ba, yanzu aka fara. Ina yawan faɗa akan cewa wanda suka in abu ya faru mutum ya ce to Allah ya kiyaye na gaba, na ce Allah ya ba mu ikon ci ne. Shine Allah ya kiyaye na gaba kan sai dai da makarantarwa za ka yi ba. Yawa, na gaba kan zai zo. Yawa, sai dai ka ce Allah ya ba mu ikon ci ne. Yawa, me ma aka yi tukunna? Yawa, Ibnu Taymiyya ya ƙara rayuwarsa ne a ciki, a kurkuku. Shine malamai da yawa an musu sharri. Imam al-Bukhari korarsa aka yi a gari, wanted aka manna masa, aka kore shi a gari. Abu Hanifa wanted aka fito neman sa, ya bar gari. Abu Hanifa wanted, shi ma mun taba manna masa wanted. Shine ana neman sa ya gudu, ya bar gari. Imam al-Bukhari wajen yin biyayya ne fa wa abin nan, wa gwamnan garin su, abu ya gagara, ya bar gari dole, yana ji yana gari ya bar garin. Saboda haka wannan ba abu ne sabo ba, ba abu ne sabo ba. Sai dai kawai addu'an da muke yi shine, ya Allah, Allah ka sa duk abin da za mu yi shi ya kasance akan gaskiya muke tafiya a kansa. Idan akwai kurakurai, Allah ya haska mana wannan kurakuran, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Amma ba za su bari ba, sai dai Allah ya ba mu ikon ci, shine kawai. Amma mahassada da masu sharri da masu makida da masu makirci, wala ba za su bari ba mala. A ba za su daina ba, ba za su daina ba. Sai dai Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon ci. Ina ba kowa fatan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Kurakuran mu Allah ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya. Masu nufin mu da shari, Allah bai musu da sharrin su kansu. In masu shiriya ne, Allah ya shirye da su gaba ɗaya, shirye da mu duka. Insha Allah nan za mu dakata.